Mutuwar aure masifa ce, in ji Mansura Isa. 'Yan bindiga sun saka dokar karɓar kuɗin haraji a Zamfara. Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood kuma tsohuwar mata a gurin jarumi Sani Danja, wato Mansura Isa, ta yi wani furici wanda yake nuna kamar tana kewar tsohon mijinta, wato Sani Danja, kamar tana sha'awar komawa gidansa, ko kuma kamar tana da na sani akan rabuwa da shi. Inda Mansura Isa take faɗa da manyan baƙi cewa mutuwar aure ba ta da daɗi, mutuwar aure bala'i ce.
Yanda rayuwar take. Mutuwan aure bala'i ne ƙwarai da gaske.
Tabbas wannan furci na tsohuwar matar Sani Danja, Mansura Isa, ya ɗauki hankalin mutane, inda wasu ke ganin cewa idan ba rami me ya kawo rami, wato idan ba kewar mijinta take ba me ya kawo wannan magana. Auren dai Mansura Isa da Sani Danja kafin rugujewarsa, wato kafin mutuwarsa, yana cikin aurarrakin da aka yi a masana'antar Kannywood waɗanda suka fi kowanne daɗewa. Wato aurarrakin da suka yi ƙarko aka samu dogon zango da tsawon shekaru a cikinsa. Kamar auren Darakta Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam, da auren Al'amin Buhari da Wasila, sai kuma auren Mansura Isa da Sani Danja, sai dai shi wannan ya riga ya zama marigayi. To ita dai yanzu Mansura Isa akan wannan bidiyon da ta yi ta kuma wallafa shi akan shafukanta na sadarwa, wanda take cewa mutuwar aure bala'i ce, mutuwar aure ba ta da daɗi. Kuma ta faɗa cewa tana magana ne akan abin da ta sani 100% tun da ya faru da ita, wato mutuwar auren. Don haka wasu ke ganin cewa tabbas tana sha'awar komawa gidan tsohon mijinta ne, wato Sani Danja. Wasu kuma suke ganin cewa ba haka ba ne, kawai dai akwai abin da take nufi da saƙonta. Amma dai ga bidiyon nata a taƙaice domin kuma ku gani ku kuma fahimci inda ta dosa. Kafin mu ɗora a labarinmu na gaba, wanda shi kuma akwai tashin hankali da rainin hankali a cikinsa.
Amma ina son yi magana nan ne based on experience, irin abin da idona ya gani da kuma yanayin yadda rayuwar take. Mutuwan aure bala'i ne ƙwarai da gaske ga 'ya mace. Mutuwan aure bala'i ce, bala'i ne ga 'ya macen da ta so zaman gidan auren kuma ta so auren, amma ya zo a matsayin wani abu daban. Ina zuwa. Me nake cewa? Na ɗayan cotton ne, ai mutane sun kwankwasa mota. So abin da nake faɗi shine mutuwan aure bala'i ne ga 'ya macen da take son zaman auren ko kuma tana son auren, amma an samu matsalan da wanda dama can Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicci aure shi ya halicci saki kuma da dalili, wanda dalili kala-kala. Yauwa. Na san cewa mata suna shan wahala a gidan mazajensu, wasu kuma suna jin daɗi, wasu kuma suna da sa'an da su suke juya namiji ma yanda suka so, wasu kuma suna na duk abin da za su yi wa namiji, duk yanda za su kyautata masa bai zai gani ba, 'yan uwansa ba za su gani ba. Akwai wanda kuma kawai shi kuma miji mai ruɗin duniya ne ya ɗauke shi ya sa shi kawai bai gani mutuncin da kima matarsa. Akwai wacce kuma miji yana ya yi mata laifi, ya yi mata ba daidai ba, ta fito ta nemi saki ko ta yi fushi ko rigima ya zo ya taso a tsakaninsu, ya dawo kuma ya nemi yafiya, ya ce ki yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure. To aure dai akwai abubuwa kala-kala daban-daban. Abin da yasa nake cewa mutuwar aure bala'i ne, ko da macen da miji dukanta yake a gidan miji, a gidan ya dake ta, ya daki 'ya'yanta, ya hana su ci, ya hana su sha, wallahi duk sanda ta fito a gidan miji na sai ta sha wahala. Wallahi sai ta sha wahala. Because akwai abubuwan da in kana da aure akwai irin immunity zan ce ne da kake samu a wajen mutane, wanda in yau aurenka ya mutu, hantara da zagi da cin zarafi da rashin mutunci da zage-zage da maganganun da wa'anda ba su san me idonka yake gani a gidan mijin nan ba, su kaɗai sun ishe ka. You have to be strong, you have to be brave. A zo a yi maganar wacce ta yi kamar shekara 5, 7, 8, 9, 10 sama a gidan miji. A zo a ce after duk wannan shekarun da ta yi kwasam kawai aurenta ya mutu. Za ta sha wahala because na farko bata saba da rayuwar duniya ba.
Zaman aure ta bata san me ake yi, me ido yake gani. Yan matan ma da suke struggle, suke ƙarya, yan matan da suke struggle, suke fake life na cewa wai su saurayi ya siya musu mota, ko saurayi ya siya gida, ko saurayi ya siya waya, ko saurayi ya ba su kuɗi, ko an kai su Turai, ko an biya musu umra da sauransu. Wanda suke irin wannan fake life ma, you don't know what they are going through at all, you don't know.
To bayan Mansura ta yi wannan jawabi, sai kuma yanzu kai tsaye ta shiga magana aurenta da Sani Danja. Wato ta shiga maganar mutuwar aurenta da Sani Danja, inda a nan ma ta yi wata magana da ta nuna kamar ta yi da na sani na rabuwa da Sani Danja. Domin cewa ta yi, kar mutane su ga kamar tana jin daɗi akan rabuwarta da Sani Danja. Sai ta ce kwata-kwata ba ta jin daɗin hakan, ba ta farin ciki da hakan. Kawai dai ƙoƙari take yi da 'yan dabaru tana danne damuwarta. Bari kuma ku ji wannan magana daga bakin Mansuran.
So nakan so in ba mata shawara idan mutane suna gani, "Ah, Mansura, aurenki ya mutu, baki da aure, gashi na kina, you are doing well, you are doing fine." I'm not doing well oh, I'm not doing fine. Yawwa, but if you know, you know. I'm not doing well and I'm not doing fine. Don't look at me because I'm happy. I post pictures on social media. I laugh. I do a lot of things like showing I'm okay. I'm not okay. I am not okay. I am not skinny. I am not okay. Yawwa. So sukan so su yi advising Mansura, ya aurenki ya mutu, mu ga yadda da Allah mu ma ya zamu iya coping auren mu ya mutu. Eh, akwai matan da suna son auren amma mijin baya so, ko kuma yana so ya ƙara mata yasa ya sake su. I know those women, they need to cope, they need to understand the way of life, they need to go through a lot of process, a lot of things kafin su iya surviving. Amma wace kina jin daɗin ki, kina chilling, ko mijinki ya yi dan miki laifi, dan dama kina neman hanyar fita, sai ki ce ke sam ko za a mutu sai miji ya sake ki. Miji ya gama sakin ki, sai ki fito media kina zage-zage, kina cin mutunci, kina ya banni da 'ya'ya ni kadai, ya zan yi da rayuwata, I'm a single mother, I'm a single parent, ina nan ina surviving, Allah ka bani abin da zan ciyar da 'ya'yana, Allah ka. Wace mace ce miji ya sake ta da bata kula da 'ya'yanta? Wace mace ce miji ya sake ta da she's not trying to survive on her own? Kowa fa dannewa yake, kowa ɓoyewa yake. Ke kin rabu da mijinki, kin ce mijinki yana neman mata, mijinki yana kwana da mata, me da haka yana cin amana ki, yana sa miki infection, da haka ba za ki iya kula shi ba. Kin fito daga gidan miji, kin nemi saurayi, saurayin da kika nema yana da mata, banda yana da mata sannan yana da wasu 'yan matan ba ke kaɗai ba, and you are coping with him, and kin rabu da mijinki na sunna akan cewa yana neme neman mata. I can't even understand women. Wallahi, I can't understand women at all. Mata muna da wuyan sha'ani, muna da, I don't know, ban san me problem ɗinmu ba. Mijinki ya miki laifi, ya baki haƙuri, ki haƙura. Shawara ce. Kina shan wahala, kina son zaman aure, miji ya rabu da ke, you need to go through a lot of process, but in dai baki da haƙƙin shi, Allah fa yanzu tun a duniya yake hisabi. Allah tun a duniya yake hisabi yanzu. In dai baki da haƙƙin mijinki, wallahi wallahi ki je ki rubuta ki ajiye. In mijinki ya sake ki, kina bin shi, kina roƙonsa ya sake ki, wallahi zaki ji daɗi daga baya. Allah zai musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma mijinki in bai da haƙƙinki, in mijinki bai da haƙƙinki, kika ce dole sai ya sake ki, sai ya rabu da ke, kuma ba haƙƙi ba wai laifi ya miki na irin na a zuwa wanda in addinin Musulunci ma dama ya rubuta cewa in aka irin wannan abu ma saki ya halatta a tsakaninku, kika ce dole sai ya sake ki, you go see wine, wallahi zaki sha, zaki ci kwakwa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun kafa dokar karɓar kuɗin haraji a gurin mutane a jihar Zamfara. Najeriya kenan. Wani labari mai cike da ban haushi, ta wata fuskar kuma mai cike da ban tausayi, wanda yake nuna cewa tabbas 'yan ta'adda su ne gwamnati a Najeriya. Domin kuwa 'yan ta'adda su ne masu kafa doka, 'yan ta'adda su ne masu yanke hukunci, wanda hakan yasa ake ganin cewa a Najeriya dai 'yan ta'adda su ne gwamnati. Wasu rahotanni daga garuruwan ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara na nuni da cewa 'yan ta'adda sun ɗora wa al'umma haraji na kuɗi wanda ya kai naira miliyan 172 bayan tarin buhunhunan abinci da suke karɓa a gurin mutanen da sauran abubuwa da suka ɗora wa mutanen, wanda kuma dole a yi musu ko ana so ko ba a so. Haka zalika a ƙaramar hukumar Bukkuyum duk dai a jihar Zamfara, An samu rahoton cewa wasu gungun 'yan ta'adda sun yi garkuwa da mutane sama da 40, inda kusan duka mutanen da aka yi garkuwan da su mata ne da kuma ƙananan yara, kamar dai yadda shafin BBC ya wallafa. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigar ƙarƙashin jagorancin shugabansu mai suna Ɗan Isuhu sun ƙaƙaba wa al'ummar yankunan karɓar tarin buhunhuna na waken suya da sauran kayan abinci, kuma sun wajabta wa al'ummar yankunan cewa dole ne a ba su waɗannan kayan abinci. Idan an tuna dai, a kwanakin baya an kama wasu makusantan Bello Turji, wato hamshakin ɗan ta'addan nan na jihar Zamfara, wanda Bello Turji ya fito ya ba da sanarwa mai haɗe da gargaɗi cewa a sakar masa 'yan uwansa, a sakar masa 'yan uwansa, idan kuma ba haka ba to zai yi aika-aikar da ta wuce misali, inda ya sha alwashin cewa sai ya addabi al'ummar arewacin Najeriya, musamman ma jihar Zamfara da Sokoto. To a halin yanzu dai masana tsaro na ganin cewa abubuwan da ke faruwa yanzu a jihar Zamfara da Sokoto ba za su rasa nasaba da wancan alwashi na Bello Turji ba, inda ta fannin gwamnatin Najeriya kuwa kullum faɗa suke yi cewa za su kawo ƙarshen matsalar tsaro, za su kawo ƙarshen matsalar tsaro.